والتجلي في الإنهاء إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحاب الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi, maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillah, idan ba ku manta ba, tun ajiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar sama ta biyar, amma bai riga ya shiga sama ta shida ba a cikin wannan tafiya miraji, wanda Maulana Sheikhul Islami wa Sa'adatul Anam a Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ke cewa: bilailati mirajir rasuli fahajali dafa'ina minha artajil fawza war rida. A daren miraji da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi, to waɗansu irin ɓoyayyun asirai binnannu da ɓoyayyun ilimai binnannu da ɓoyayyun hasake waɗanda suke binnannu sun bayyana a gare ni. Ina fata, ina guri, ina kwaɗayi daga Allah tabaraka ta'ala ya sa albarkacin waɗannan ilimai, albarkacin waɗannan asirai, albarkacin waɗannan hasake, in samu rabo na duniya da na lahira, kuma in sami yardar Allah. To ‘yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan ya ƙare kallon wuta da nau'o'i na azaba da firgici da tashin hankali da masifu da bala'o'i iri daban-daban, kuma ya ga cewa mata sun fi yawa a wuta, mafi yawancin mazajen da ka gani a wuta mata ne suka kai su. Kamar yadda mafi yawanci idan ka ga mata a aljanna, to mazaje ne suka kai su. To haka nan idan ka ga mazaje a wuta, mafi yawa mataye ne suka kai su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan bakin sama ta biyar sai muka ci gaba da tafiya, kai ka ce kiftawar ido ne, sai ga mu a bakin ƙofar sama ta shida. Kuma tafiyar da ke tsakanin sama ta biyar zuwa sama ta shida, wato tafiyar shekara 500 ce. Amma saboda Allah tabaraka ta'ala shine ya kira mu, sai inannaɗe waɗannan milamilai da waɗannan nisan tafiya, sai ga mu a bakin ƙofar sama ta shida. Sai mala'ika Jibrilu alayhi salam sai ya ƙwanƙwasa ƙofar sama ta shida. Sai mala'iku suka ce: "Man haza, wane ne wannan kuma yake ƙwanƙwasa mana ƙofa? Mu ba a taɓa ƙwanƙwasa mana ƙofa ba, wane ne wannan?" Sai ya ce: "Jibrilu ne." Sai suka ce: "A wa man ma'aka? Jibrilu, kai ko wa ke tare da kai da har za ka ƙwanƙwasa ƙofa? Kai da kake fita daga sama ba mu sani ba, ka dawo ka shigo ba mu sani ba, saboda umarnin Allah, yau kai ne kake buga ƙofa?" Sai ya ce: "Ba ni kaɗai ba ne." Suka ce: "Wa mamma aka, wa ke tare da kai?" Ya ce: "Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi." Mala'iku suka ce: "A waƙar ursila ilaihi, yanzu har lokaci ya yi an aiko shi?" Mala'ika Jibril ya ce: "Ƙwarai ko an aiko shi." Suka ce: "To lallai kuwa tashin alkiyama ya karatu. Marhaban bika wa biman ma'aka. Muna maraba da zuwanka Jibrilu, muna maraba da wanda kuka taho tare, fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da wannan bako mai zuwa da izo mana." Daga nan mala'iku sai suka buɗe ƙofar sama ta shida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai muka shiga.
Da muka shiga sai muka iske sama ta shida an halicce ta ne daga yaƙutu kore, koren yaƙutu aka halicci sama ta shida da shi. Sunan sama ta shida Alkhalisatu, ana kiranta kuma Alqudatu, ana kiranta kuma Sama'u Arshul Fasli wal Qada. Sai muka iske mai gadin ƙofar sama ta shida ana kiransa Malakun Rahmati, mala'ikan tausayi. Wato wannan mala'ika idan baka da tausayin halitta, idan kai ibada za ta wuce sama ta ɗaya lafiya ƙalau, ta wuce sama ta biyu lafiya lumi, ta wuce sama ta uku lafiya lau, ta wuce sama ta huɗu, ta biyar, ta shida. To da an zo bakin ƙofar sama ta shida, wannan mala'ika Malakun Rahmati zai koro ibadar ya ce ta koma inda ta fito. Allah baya karɓan ibadar marasa tausayi, wanda ba sa tausayin jama'a. Koma inda kika fito, sai a koro sallarka, a koro azuminka, a koro zakkarka, a koro hajjinka. Kai kuma kana nan kana takama ka yi ibada, sai ranar alkiyama ka tashi tutar babu, ba kai komai ba. Ka yi ibadun sun tafi an koro su saboda ba ka da tausayi, ba ka da imani, ba ka tausayin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ne wa wannan mala'ika sallama, sai ko ya amsa mini cikin girmamawa da ban girma. Na ga abubuwan mamaki da bakin asirai a sama ta shida. Babu wani gurbi, babu wani bagire wanda bawa zai sa ƙafa face goshin mala'ika ne a wurin yawa Allah sujada. Yana tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tasbihin mala'ikun sama ta shida kuwa cewa suke yi: Subhanal malikil quddusi rabbi kulli shay'in wa ilayhin nushur. Subhanal malikil quddusi rabbi kulli shay'in wa ilayhin nushur. Subhanal malikil quddusi rabbi kulli shay'in wa ilayhin nushur. Wanda ya karanta wannan tasbihin ƙwaya ɗaya, to za a ba shi lada adadin yawan mala'ikun sama ta shida, shi kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga mala'iku, waɗansu irin mala'iku masu ban mamaki, duk jikinsu fuska ne, kuma duk jikinsu fiffike ne, fuskokin na haske, fuka-fukan ma na haske. Sun ɗaga muryoyinsu suna ta kuka, suna ta kuka, suna ta kuka saboda tsoron Allah. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, na ce masa: Man ha'ula ya akhi ya Jibril? Su kuma waɗannan mala'iku da ke kuka, su wane ne su? Sai mala'ika Jibril ya ce: Ha'ula il karubiyun ko kurubiyun. Waɗannan su ne mala'ikan da ake kiransu kurubiyawa ko karubiyawa. Allah tabaraka ta'ala ya halicce su ne a bisa suran Mika'ilu alayhi salam. Duk mala'ikan da ka gani a cikin su zaka ɗauka Mika'ilu ne, sun yi kama. Shi ko mala'ika Mika'ilu duk cikin mala'iku ba mai himmar shi, duk cikin mala'iku babu mai himmar Mika'ilu, kamar yadda duk cikin mala'iku babu mai ƙarfin Israfilu. Shi mala'ika Mika'ilu saboda tsabar himma, inda za ka tambaye shi daga farkon duniya zuwa yau, ruwa ƙwaya nawa aka yi, kamun karfa baki zai gaya ma, zai ce an yi ɗigo kaza ne. In ka ce ruwan teku wanda ya kewaye duniya, Baharul Muhit, ƙwaya nawa ne, zai ce ma ƙwaya kaza ne a ciki. Ƙasa ƙwaya nawa ne, zai ce ƙasa adadinta ƙwaya kaza ne gaba ɗaya, rairayi ƙwaya kaza ne, duwatsu ƙwaya kaza ne, girgije ƙwaya kaza ne, ganyayen bishiya da waɗanda suka bushe suka ɓace da wanda suke nan a yanzu ƙwaya kaza ne, gashin dabbobi ƙwaya kaza ne. Shi ya san lissafi na adadi saboda ƙarfin himma. To waɗannan mala'iku duka sai aka halicce su a bisa surarsa. Saboda tsabar himma da sauri yana yin tafiyar mil 1,400,000 cikin sakan guda. Mala'ika Mika'ilu yana yin tafiyar mil 1,400,000 cikin ƙiftawar ido, ya gama ya wuce ya dawo. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ne musu sallama, sai ya zama sun kasa amsa min da baki saboda suna ta kuka, suna ta kuka, suna ta kuka. Sai dai da kai suka amsa min, suka yi min ima'i da kawunansu, domin su ba sa magana saboda tsoron Allah, kuka kawai suke. Sun kasa kallo na ma saboda kunyar Allah, sun sunkui da kai suna ta rusa ihu suna kuka. Sai mala'ika Jibrilu sai ya ce musu: Haza huwa nabiyur rahma wa rasulut tauba, afala tanzuruna ilayhi? Haba ko kuma kurubiyawa, wannan fa shine annabin rahma wanda kowa yake nema, wannan fa shine manzan tuba wanda kowa shi ke nema, yanzu ba za ku ɗaga ido ku kalle shi ba ku samu albarka? Nan da nan waɗannan mala'iku Sai suka bar kuka, suka ɗago suna duban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna gaisuwa da ban jinjina da ban girma, suna godiya ga Allah da ya nuna musu fuskar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da na rabu da su ne gaba, sai na ga wani mutum wankan tarwaɗa, shi ba baƙi ba ne, shi ba fari ba ne, amma ya fi kusa da ja. Wannan mutum yana da yawan gashi, saboda gashin da ke jikin shi, da zai sa riga biyu gashi zai fasa rigan ya fito waje. Ya riƙe sanda a hannun shi, ya dogara da ita, yana tsaye. Gashi ya kusa ya rufe jikinsa duka baka gani. Yana da gemu mai kauri, gemun ya yi fari, gemun ya sauka akan ƙirjin shi. Yana da sura irin na ƙarfi da jarumtaka. Sai na ce wa mala'ika Jibrilu, man haza ya akhi ya Jibril? Shi kuma wannan wane ne kenan? Wani mutum kenan wannan kuma a cikin mala'iku Jibrilu? Sai ce, haza akhuka Musa ibn Imran. Wannan shine Musa ɗan Imran, wanda in yi mari sai an mutu. Fa wa kazahu Musa fa qada alaihi. Matsa ku gaisa da shi. Wannan da ka gani, faddalahu Allah ta'ala bi kalamihi waja'alahu kaliman lahu. Allah tabaraka ta'ala ya fifita shi da maganarsa, sannan ya sanya shi ya zama mai jin zancensa, abokin firansa, suna magana da Allah. Matsa kusa da shi ku gaisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da na matso kusa da shi ne masa sallama, sai ya amsa min sallama da girmamawa da ban girma. To daga nan sai ya kalle ni, ina kallon kallon da ya min na san akwai magana. Da ya kalle ni sai na ce mhm. Sai mala'ika Jibril ya ce masa, yaya dai? Kun gaisa kuma kana kallonsa, kuma wannan kallon yana nuna kana da wata magana. Sai Annabi Musa ce, ƙwarai kuwa. Sai Jibril ya ce, menene magananka? Sai ya ce masa, yaz'amu banu Isra'ila anni akramul khalqi ala Allah, wa hadha akramu minni ala rabbih, hadha an-nabiyyu al-qurashi al-hashimi al-arabi al-makki al-madani al-abdahi at-tihami az-zamzami, hadha al-habib al-mukarram والرسول المعظم, هذا هو محمد الأمين المأمون ابن عبد الله ابن عبد المطلب صلوات الله وسلامه عليه. مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح والسيد الفاتح الخاتم. Yace kallon da ka gane masa, wato na tuna banu Isra'ila ne. Banu Isra'ila da ka taba su sai su ce wai Musa ɗan Imrana shine akramul khalqi alallahi, duk halittan Allah ba kamata, haka suke cewa. Ba su sani ba, yau ga akramul khalqi ala rabbihi a gabana, ga mafi girman halitta bisa ubangijinsa gashi a gabana yau. Wannan shine annabi ba Quraishi, wannan shine annabi ba Hashimin dangi, wannan shine annabi Balarabe, mutumin Makka, mutumin Madina, wanda yake masoyin Allah abin girmamawa, manzo abin azzamawa. Wannan shine abin yabo sama da ƙasa, amintacce abin amintarwa, ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuttalibi, tsiran Allah da amincinsa su tabbata a gare shi. Maraba, ina lale, ina oyoyo, ina barka da zuwa da ɗan uwa managarci nagari, annabi managarci nagari, shugaba mabuɗin halitta, cikamakin annabta. To daga nan sai yi min addu'a, kuma yau al'umma ta addu'a ta alkhairi da albarka. Lokacin da muka wuce Annabi Musa kaɗan, sai muka ji ya fashe da kuka. Da ya fashe da kuka, sai aka ce da shi, ma yubkika, menene ya saka kuka kuma kun gaisa da mutum lafiya lau, kuma kayi kirari kayi yabo ya wuce, kuma ka kama kuka? Sai Annabi Musa ya kaɗa kansa ya ce, gulamun bu isa ba'adi yadkhulul jannata min ummatihi aksara mimman yadkhuluha min ummati. Ya ce, dole in yi kuka, dole in yi kuka, saurayi ne aka aiko shi bayan bayana, amma waɗanda za su shiga al'umma daga cikin al'ummansa sun fi yawa miliyan miliyan fiye da al'ummata wanda za su shiga aljanna, ninkin ninkin al'umma na wanda za su shiga aljanna. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira Musa, ya ce masa, ya Musa, inni astafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa kuz ma ataituka kun min ash-shakirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني.
اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. صدق الله العظيم.
Ya ce, ya kai Musa, lalle haƙiƙa cewa ni na zaɓe ka, na zaɓe ka akan mutanen zamaninka baki ɗaya, na zaɓe ka da manzanci na da na baka, na zaɓe ka da kuma magana ta da na jiyar da kai. Saboda haka fa kuzma atituka, ka riƙi abin da na yi maka baiwa da shi na baka, ka yi shiru, wa kun mina shakirina, kuma ka kasance daga cikin bayin Allah masu godiya. To daga nan ne Musa sai gode wa Allah, yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khatimil anbiya'i wa ma'adinil asrari wa manba'il anwari wa jamalil kaunaini wa sharafid daraini wa sayyidis saqlaini al makhsusi bi qabi qausaini. Take wannan salati. Shi wannan salati yana daga cikin sigogin salatoci waɗanda idan bawa yana karantawa da izini da adadi da sharaɗi da ladabi, to ya riƙa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan salatocin suna daga cikin irin waɗannan salatan da in an lazimce su ana karanta su da izini da adadi da sharaɗi da ladabi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa bayyana ga bawa. Allah ka nuna mana shi albarkarsa sallallahu alaihi wasallama. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mala'iku suka riƙa zuwa mini tawaga tawaga, bataliya bataliya, rindina rindina, suna maraba da ni, suna gaishe ni, suna ban jinjina da ban girma gare ni. Daga nan mala'ika Jibrilu sai ya ce da ni, taqaddam ya habiballah wa salli bil mala'ika, shiga gaba ya masoyin Allah, kai wa mala'iku sujada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na tashi sai ne musu sallah raka'a biyu. Da ne musu sallah raka'a biyu shikenan sai muka bar su, sai muka ci gaba da tafiya, muka tasamma sama ta bakwai. Sai ga mu a bakin ƙofar sama ta bakwai kamar ƙiftawar ido. Kuma alhali tafiyar da ke tsakanin sama ta shida zuwa sama ta bakwai wato tafiyar shekara 500 ce. Amma saboda kira ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da ikonsa, kuma tafiya ce irin ta mu'ujiza, sai ga mu a bakin ƙofar sama ta bakwai kamar ƙiftawar ido. Sai kuwa mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ƙofa. Mala'iku suka ce, man haza, wa ke ƙwanƙwasa mana ƙofa? Mu ba mu taɓa ji an zo ana ƙwanƙwasa mana ƙofa ba, waye wannan? Sai ya ce Jibrilu ne. Suka ce, a Jibrilu, kai ne yau kake ƙwanƙwasa ƙofa? Kai da kake shiga ka fita ka shiga ka fita ba tare da sanin wani mahaluki ba da izinin Allah, amma yau kai ne kake buga ƙofa? Wa man ma'aka, kai da wane ne? Sai ya ce Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi, ina tare da shugaba abin yabo sama da ƙasa, tsiran Allah da aminci su tabbata gare shi. Mala'iku suka ce, a waƙar ursila ilaihi, yanzu haƙiƙa har lokaci yayi an aiko shi? Jibril ya ce ƙwarai ko an aiko shi. Suka ce lallai tashin alkiyama ya kusa, dama shine annabin ƙarshen zamani. Marhaban bika wa biman ma'aka, muna maraba da kai Jibrilu, muna maraba da wanda kuka taho tare. Fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da wannan bako mai zuwa da izo mana, muna madalla muna lale da shi. Daga nan mala'iku suka buɗe ƙofar sama ta bakwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai muka shiga. Da muka shiga sai na ga sama ta bakwai Allah ta'ala ya halicce ta ne daga haske, maɗaukakin haske, ba inda ya kai sama ta bakwai haske. Ana kiran sama ta bakwai al'ajibatu, ana kiranta kuma al'aliyatu ko algaya, sama'ul aliya, sama'ul gaya, ana kiranta kuma sama'ul arshil azim, sama'ul arshil azim. Sai na iske mai gadin ƙofar sama ta bakwai ana kiransa malakun riya'i, malakun riya'i. Wato shi wannan mala'ika idan kana yin riya, ibadarka za ta wuce sama ta ɗaya lafiya lau, za ta wuce sama ta biyu lafiya lau, za ta wuce sama ta uku lafiya lau, za ta wuce sama ta huɗu lafiya lau, za ta wuce sama ta biyar lafiya lau, za ta wuce sama ta shida lafiya lau. Inda za a samu matsala sai ta zo sama ta bakwai asiri zai tonu, za a gane ba dan Allah kai aikin ba. Saboda shi mala'ikan sama ta bakwai sunansa malakun riya'i, Allah ya sanar da shi ayyuka da ibadu, duk ibadar da ta zo wurinsa ba dan Allah aka yi ta ba, da ya haska ta ya gane ta, shikenan zai koro ta ta dawo ƙasa kawai. Sai mutum yana fankama a duniya yana ganin ya yi ibada, ranar alƙiyama sai ya tashi bai komai ba, an koro ibadunsa duk sun dawo bai sani ba.
Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na gaishe shi, da neman sallama sai amsa mini sallama cikin ban girma da girmamawa. Sama ta bakwai babu wani bagire ko wani wuri ko wani fili ko wata taƙa inda bawa zai iya sa ƙafarsa face goshin mala'ika ne a wurin yayi wa Allah sujada, yana tsarkake zatin Allah. Shi kuwa tasbihin mala'ikun sama ta bakwai cewa suke yi, Subhana khaliqin nur, Subhana khaliqin nur, Subhana khaliqin nur. Wannan shine tasbihin mala'ikun sama ta bakwai. Duk mutumin da ya karanta wannan tasbihi guda ɗaya, to za a ba shi lada adadin yawan mala'ikun sama ta bakwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ga abun mamaki a wannan sama, na ga halittun Allah iri daban-daban, na ga mala'iku kala daban-daban, amma kuma Allah bai mun izini in ba da labarin waɗannan ba. Na ba ku labarin abin da ya faru a baya, amma waɗannan mala'iku da na gani, Allah bai mun umarni in gaya wa kowa ba. In ba don haka ba da na ba ku labari, da kun sha mamaki. In ba don ni kaina Allah ta'ala ya ƙarfafa ni ba, ya ƙarfafi jina, ya ƙarfafi ganina, da na makance na kurumci. Saboda ba zan iya kallon su ba, in ko na kalle su zan makance, in ko na saurari abin da suke faɗa na tasbihi ga Allah zan kurumce. To amma saboda tun farko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
To Allah tabaraka ta'ala ya riga ya faɗa shine mai ji, shine mai gani, kuma ya ara mun. To in ba don haka ba da ba zan iya ganin su ba, da kuma ba zan iya jin su ba. Daga nan sai na yi musu sallama, sai suka amsa mini sallama, suka ce da ni, hayyakallahu min akhin wa min khalifa. Gaisuwar Allah ta tabbata a gare ka, madalla da wannan dan uwa, madalla da wannan khalifa, wa ni'mal maji'u ja, madalla da wannan bako mai zuwa da ya zo mana. Suka girmama ni yadda ya kamata. To daga nan sai na ga waɗansu mala'ikun Allah mai girma da ɗaukaka, ana kiran waɗannan mala'iku ar-ruhaniyun, wanda ake ce musu rauhanai. Ko da yake dai mutanen duniya za ka ringa jin maganganu a bakin su iri ne, ya ji wani ma shi sunan shi kenan mai rauhanai ko kuma mai rafanai. Wai rauhanai su ne rafanai. Magan abubuwa muhimmai a dinga mai da su wasa. Saboda haka da yawa mafi yawanci mutane suka yi mu'amala da aljanu sai a ce rauhanai. Idan kuwa ka ga mutum yana da rauhani, to ka iske waɗannan rauhanan suna mu'amala da shi ta fuska mai kyau ne, ibadarsa ce take janyo ya samu rauhani. Ba kamar aljanu ba ne. Su aljanu da ƙulumboto da siddabaru da buge-buge da hayaniya da wasu abubuwa ƙazamai kana iya mallakan aljanu da su, amma ruhani ƙazanta ba zai sa ka mallake shi ba. Amma aljani ya zo, kuma aljani maƙaryaci ne, mayaudari ne. Su aljanu sun fi mutane ƙarya fa, aljanu sun fi mutane yaudara fa. Idan ba mu manta ba a baya, ai mun faɗa zamanin Annabi Suleiman suna zuwa su yi mutane ƙarya, sai sun san gaibi, sun san asiri, sun san kaza. Mutane ba su gane cewa ƙarya aljanu suke ba sai sanda Annabi Suleiman ya rasu, ya shekara guda da rasuwa ba su san ya rasu ba. Sai aka gane ashe ƙarya suke, inda sun san gaibi da sun gane ya rasu ai. To haka yake ruhanai, Allah tabaraka ta'ala yana ba wa waliyai ne da manyan bayin Allah tsarkaka wanda suka gyara zuciyarsu lokacin da shekaru suka yi nisa, ya zama ba su da ƙarfin da za su riƙa yin ibadun da suke da ƙuruciya, to sai a haɗa su da ruhanai sai su riƙa yi musu wasu abubuwa na ibadu. To sai kaga kowane malami sai ce yana da ruhani, wanda ke ma ba ruhani yake cewa rafani, eh, mai rafani.
Allah shi kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da na waiwaya hannun dama na, sai kawai na ga wani dattijon mutum kyakkyawa mai kyakkyawar fuska, ya sa kyakkyawar riga mai tsafta mai haske. Kai, wannan dattijo yana kama da sahibinku. Wai shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ma'ana wai wannan dattijon da ya gani yayi kama da shi, yana zaune akan kujera ta haske, a wata riwaya kuma akan gado na zabarjadi kore, ya jingina da masallacin Baitul Ma'mur. A nan ne aka ce ya halatta, shi yasa da yawa zaka ga manya-manyan shehannai da muƙaddamai suna zama su ba wa alƙibla baya, mafi yawa bayan an idar da sallah sai su juyo su fuskanci jama'a su ba wa alƙibla baya, saboda an samu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zauna ya jingina da alƙiblar Baitul Ma'mur. Shi kuwa Baitul Ma'mur saman shi akwai wani ɗaki na Allah ana kiran shi Baitul Izzati. Ƙasan Baitul Ma'mur kuma akwai ɗaki ana kiran shi Baitul Lahil Harami. To sannan kuma akwai Baitul Lahil Muqaddas. Baitul Izzati, Baitul Ma'mur, Baitul Lahil Haram, Baitul Lahil Muqaddas. Sai kuma masallacin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai na tambayi mala'ika Jibrilu, sai na ce masa, man haza ya akhi ya Jibril, wani mutum kenan ya kai dan uwana Jibrilu? Sai mala'ika Jibrilu sai ce, haza abuka Ibrahim alaihi salam. Wannan shine babanka Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam. Matsa ku gaisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na matsa muka gaisa. Da na mai sallama sai ya amsa mini sallama cikin ban girma da girmamawa. Ya ce da ni, marhaban bil ibn salihi wan nabi salihi wa sayyidil fatihil khatimi. Madalla maraba da wannan ɗa nagari, annabi wanda yake nagari managarci, shugaba mabuɗin halitta cikamakin annabta. Daga nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ce da ni, idan ka koma gida ka gaida mini da al'ummanka. Babu wanda ya ce a gaishe mu sai shi. Idan ka koma gida ka gaida mini da al'ummanka, kuma ka ba su labari ka ce na ce a gaya musu aljanna fili ne fa, ba komai a ciki. Aljanna fili ne, ba wani itace, ba wani shuka a ciki. Idan suna son shuka a ciki, dama tana da ruwa mai daɗi, tana da ƙasa mai tsarki, amma fili ne kawai. Idan suna son gini, kuma idan suna son dashe, to ka gaya musu duk wanda yake so a dasa masa itatuwa masu ban sha'awa, su inabi, su tuffa, su lemu, su kayan marmari baki ɗaya, to a gaya masa ya dinga karanta albaqiyatus salihat. Shine subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Wanda ya karanta wannan albaqiyatus salihat to zai samu abubuwa guda biyar, shine almaghfiratu warahmatu warrizqu warrushdu wal afiyatu. Wato ma'ana, idan ka ce subhanallah, to Allah zai gafarta maka kurakuranka. Idan ka ce alhamdulillah, Allah zai ji kanka ranar alkiyama. Idan ka ce la ilaha illallah, Allah zai arzuta ka da arzikin da baka zata ba. Idan ka ce Allahu akbar, Allah zai shiryar da kai. Idan ka ce wala haula wala quwwata illa billah, Allah zai baka lafiya ta zuciya da ta jiki. Allah zai baka lafiyar jiki da na zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na kalli Baitul Ma'mur, masallacin Baitul Ma'mur. Wato masallacin Baitul Ma'mur nan ne Ka'abar mala'iku. Wannan Ka'abar tamu da muke kewaya ta, to samanta saiti daidai Baitul Ma'mur yake. Mu muna nan ƙasa muna ɗawafi, mala'iku kuma suna can sama suna ɗawafin wancan ɗakin Baitul Ma'mur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na kalli cikin masallacin sai na ga waɗansu irin fitulu waɗanda suke na gwalagwalai da hasake na lu'ulu'u, ɗanyen lu'ulu'u. Wasu fitilun kuma da yaƙutu, waɗansu kuma da zabarjadi, haka ga sunan iri daban-daban, kala-kala kala-kala, haske iri daban-daban a wurin. Kawai ni ma sai na tashi, sai na shiga cikin waɗannan mala'iku, sai na ɗawafi so bakwai. Da na ɗawafi Shikenan sai na tambayi mala'ikun bayan na ƙare ɗawafi, sai na ce musu, kam lakum tazuruna hazal bait, shekara nawa kuka yi kuna ziyartar wannan ɗaki? Sai suka ce da ni, min qabli an yakhluqa Allahu Adama alaihi salam bi alfai amin. Mun fara ɗawafin wannan ɗaki kafin Allah ya halicci Adamu Abul Bashari, kamun Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam da shekara 2000 muke yin wannan ɗawafi da muke. Kuma kowace rana mala'ika 70,000 ne suke kewaye ɗakin, in sun kewaya har abada ba za su sake ba, sai dai wasu sababbi kuma. To, adadin waɗannan mala'iku da ke kewaye Baitul Ma'mur, adadin tunanin da yake faɗuwa zuciyar ɗan adam kullum kenan. Kullum ɗan adam tunani 70,000 ne suke ɗawafin ka'abar zuciyar shi. In dai ba Allah ya taimake shi ya samu wani jagora na gari, ya ba shi zikiri, ya riƙe yana yi har tunaninsa ya dawo abu guda. Shi yasa wanda baya yin ɗariƙa zai ga waɗansu bayan Allah ba su da zikiri, sai Allah, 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 Allah. To wanda bai sani ba ya damu, ce ya suke wani zikiri haka? Wato so suke yi tunanin shago, tunanin gida, tunanin mata, tunanin makiya, tunanin masoya, tunanin kuɗi, tunanin hayaniyan duniya, gaba ɗaya ya tafi a zuciyarsu, ya zama Allah shi kaɗai ne a zuciyarsu. To shi ne sai ka ji suna ta yin wannan zikirin, suna ta yin wannan. Kai za ka gansu mahaukata, su kuma a wurin Allah waliyai. Amma duk da haka ba kowa ba ne tunaninsa yake iya koma abu guda. Wani lokaci idan mutum ya yi zikiri da izini, da sharaɗi, da adadi, da ladabi, za a ji muna yawan faɗin wannan, wato ko da mutum yana yin zikirin ɗariƙa, in babu wannan abin da muka ambata, to za ka iske kawai yana yi ne. Abubuwan da ake samu a cikin ɗariƙa za ka bai samu ba. Wannan za ka ga kawai sai dai mutum ya ta shiga ƙungiyoyi, a ta haɗa cuwa-cuwa, a ta bige-bige, a ta neman kuɗi da sunan ɗariƙa ko da sunan Shehu ko da sunan annabi ko da hayaniya dai iri-iri daban-daban daban-daban. Amma idan har mutum yana karanta wurdin lazimi safe, wurdin lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a da izini, kuma yana kula da sharaɗin da aka bashi, kuma yana kula da adadi, yana kula da carbinsa, bai jan carbin har ya wuce adadi ko kuma ya kasa adadi, sannan kuma yana yin abin da ladabi, ba yana kallon TV ko yana danna waya yana chatting ba, a'a, ya tankwashe kafa, ya sa wayansa silent, abin da yake kira kurum ne a zuciyarsa. To za ka iske mafi yawanci sai ka ga tunaninsa ya dawo abu guda. Amma wani lokaci sai wani tunani ya zo ya faɗo kuma sai ya tafi. Domin tunani ƙwaya ɗaya ya tabbata a zuciya sai mutum ya zama gausi kawai. Amma in ba haka ba zai zo ne ya tafi, ya zo ya tafi, ya zo ya tafi. Don wani lokaci in mutum bai kai wannan makamin ba, ya zama Allah ne kawai a zuciyarsa, to ko abinci ba zai ci ba. Dan bai ƙarfin da zai ɗauka ba. Dole sai wani lokaci tunanin shago ya zo, wani lokaci tunanin mata ya zo, wani lokacin tunanin 'ya'ya ya zo, wani lokaci tunanin makiya, tunanin masoya, hayaniya da sauran, sannan kuma sai a sake dawowa cikin Allah. To sai mutum ya sake jin kamala ta same shi. To amma shi gausi ala kulli halin Allah ne kurum a zuciyarsa, baya tuna komai in ba Allah ba. Wanda ba shi ba kuwa Allah yana zuwa zuciyarsa wani lokaci kuma sai ya tafi, sai abubuwa kuma hayaniya kuma, su Fir'auna, su Namaruzu, su Ƙaruna, su Abu Jahal, su wane ne, su wacece, duk sai su zo su faɗo a cikin zuciyar shi. Amma kuma daga baya da ya kira Allah sau ɗaya duk sai su watse. Saɓanin wanda bai saba kiran Allah ba, wanda bai saba ba, idan suka zo suka zauna da zuciyar shi kenan, sun zauna kenan, sai ya zama gaba ɗaya tunaninsu gaba ɗaya mara kyau ne. Ya za a iya samu kuɗi, ya za a iya samu girma, ya za a iya samu jama'a, ya za a iya samu, zai iya aikata duk abin da ya ga dama in dai jama'a za su bi shi. To wannan duka hijabi ne, Allah ya raba mu da shi, Allah ya kiyaye mu. To a wata riwaya kuma ba mala'iku 70,000 ba ne suke kewaya wannan ɗaki na Allah mai suna Baitul Ma'mur. Wato mala'ikun da suke kewaya ɗakin a kowace rana, mala'ika miliyan 170 suke kewaya wannan ɗaki Baitul Ma'mur a kowace rana, kuma idan sun kewaya ba za su sake yin ɗawafi ba har ranar alkiyama, sai dai wasu sababbi kuma. Kamar yadda ake mana yanzu, yanzu kaga in ka je maka sau ɗaya to ba za ka koma ba kuma sai dai wasu. Alhali da sai mi ta zuwa, mi ta zuwa, mi ta zuwa. To su mala'iku ba corona ba ce ta hana su. Su haka aka tsara kurum. Mala'ika miliyan 170 ne za su yi ɗawafin Shikenan suka wuce sun wuce kenan, sai dai wasu kuma gobe. To a wani ƙaunin haka tunani ke ɗarsuwa a zuciyar bawa kullum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da za mu ban kwana da shi sai ya ce da ni, abshir ya Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaik, fal khairu kulluhu fika wa fi ummatika ila yawmil qiyamah, wa inna ma yarfa'uka rabbuka ilayhi liyuhayyika yukarrimuk. Ina maka bishara ya kai Muhammad, tsiran Allah da amincinsa su tabbata a gare ka, dukkan alkhairi yana cikinka kuma dukkan alkhairi yana cikin al'ummanka har zuwa ranar alkiyama. Abin da yasa Allah ya ce a ɗauko ka, ba wai ya ɗauko ka ba ne don wani abu, ya ɗauko ka ne domin ya gaishe ka, domin ya girmama ka, saboda matsayinka a wurin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi godiya ga Allah. To daga nan sai na ga waɗansu mala'iku su 50, kowane mala'ika yana murna da ni, yana murmushi, yana farin ciki, yana ɗaga murya, yana cewa marhaban bika ya Muhammadu wa ahlan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alkasiru lil asnam wal muwahhidu lirrahman, marhaban bika ya Muhammad sallallahu alaika wa sallam. Suna ta maraba da ni, suna ta maraba da ni, lale lale, oyoyo, maraba maraba da zuwanka shugaba abin yabo sama da ƙasa, muna murna muna farin ciki, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kai kuma abin yabo sama da ƙasa, kai ne ma'aikin Allah, kai ne mai karya gumaka, kai ne mai kaɗaita Ubangiji. Sai na ce mala'ika Jibrilu, man ha'ula ya akhi ya Jibril, su kuma waɗannan mala'ikun su wane ne su ɗan uwana Jibril? Sai ce waɗannan su ake kira ubadus sama'is sabi'a, su ne mala'iku masu ibada a sama ta bakwai. To daga nan sai mala'iku suka dinga zuwa min sahu-sahu, tawaga-tawaga, bataliya-bataliya, ɗabaƙa-ɗabaƙa, rindina-rindina, suna gaishe ni, suna maraba da ni, suna farin ciki da ni. Daga nan sai mala'ika Jibril ya ce da ni, taqaddam ya Muhammad salawatullahi wa salamu alaik wa salli bil mala'ika. Tashi shugaban halitta, shiga gaba kai wa mala'iku sallah. Sai na shiga gaba sai ne musu sallah raka'a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summan tuhiya bi ila sidratil muntaha. To daga nan ba mu zame ba sai bakin itaciyar nan mai suna Magariyar Tikewa, maqamul lada sidratil muntaha.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
مقام لدى
سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى. مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
مقام لدى
سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى. مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى. مقام وتالله ما مثله فأوحى إليه شديد القوى.
مقام
لدى سدرة المنتهى لا شك للمصطفى.
لأحمد
لئن كلم الله موسى على شريف من الطور يوم النداء، فإن نبي أبا القاسم حبيب الرسالات فوق السماء.
مقام لدى
سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى. وإن كان موسى سقى قومه عيونا من الماء ضرب العصا، ففي كف أحمد قد فجرت عيونا من الماء يوم الظما.
مقام
لدى سدرة المنتهى
لأحمد لا شك للمصطفى.
الله وإن كان نوح نجا سالما على الفلك بالقوم لما نجا، فإن نبيا نجا سالما إلى الغار بالقوم لما دعا.
مقام لدى
سدرة المنتهى لأحمد لا شك
للمصطفى.
وإن كانت النار يوم الخليل أعادت سلاما بأمر أتى. مقام
لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
فإن النبي وأصحابه لقد هزه التود على الهرا، فناداه: اسكن بنا يا هرا، ألاك النبي وأهل التقى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
وإن كان لوط دعا ربه على القوم واستوصلوا بالبلاء.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، فإن نبيا ببدر دعا على المشركين بسيف الفنا، فناداه جبريل من فوقه: لبيك لبيك سل ما تشاء.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
وإن كان في صالح آية لأهل المدائن وأهل القرى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، وإن كان في صالح آية لأهل المدائن وأهل القرى، لإخراجه لهم ناقة ومعها فسيل مليح الخطى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، فإن نبيا هوت كافه عنان البراق بهذا كفى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، وإن كان داود قد أوبت جبال لديه وطير هوى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
ففي كف أحمد قد سبحت بتقديس ربي صغار الحصى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، وإن كانت الجن قد نالها سليمان والريح تجري الرخا، فشهر غدو له سرعة وشهر رواح له إن يشاء.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، فإن نبيا سرى ليلة من المسجدين إلى المرتقى، لقد كان بالقرب من ربه كما قاب قوسين لما دنا.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، فإن نبيا سرى ليلة من المسجدين إلى المرتقى، لقد كان بالقرب من ربه كما قاب قوسين لما دنا.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، وإن كان من مات يحيى لكم يناديه عيسى برب العلا.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، فإن الزراع لقد سمها يهود لأحمد يوم الغدا.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، فناداه: إني لمسمومة فلا تقربني وقيت الردى، فكان لها المصطفى عاكلا ووقاه ربي بذاك الردى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، فإن مريم أحصنت فرجها فجاءت بعيسى كبدر الدجى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله، فقد أحصنت فاطمة بعدها فجاءت بسبط النبي الهدى، فزواجها الله من عرشه عليا كفى ذاك فخرا كفى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله فإن مريم آصنت فرجها فجاءت بعيسى كبدر الدجى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله فقد أحسنت فاطمة بعدها فجاءت بسبت النبي الهدى فزواجها الله من عرشه عليا كفى ذاك فخرا كفى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله فإن مريم آصنت فرجها فجاءت بعيسى كبدر الدجى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله فقد آسنت فاطمة بعدها فجاءت بسبت النبي الهدى فزواجها الله من عرشه عليا كفى ذاك فخرا كفى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
فما مثل أحمد فيما مدى من الرسل في سالف الأنبياء.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله فما مثل أحمد فيما مدى من الرسل في سالف الأنبياء.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله له الحوض لا شك يأتي به ويدعو إلى ورده الأولياء.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله ينال الشفاعة من ربه ويؤتي فيؤتون كل المنى فطوباك إن كنت من أمة تحب الصحابة والمصطفى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله حمدت إلهي وأثنيته كما ينبغي حمد رب الورى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله وصلي إلهي على أحمد رسول لمسلك سبل الهدى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
الله سألتك يا ربنا رحمة بجاه الرسول نبي الهدى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
وصلي إلهي على أحمد رسول لمسلك سبل الهدى. سألتك يا ربنا رحمة بجاه الرسول نبي الهدى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شك للمصطفى.
Sayyidina Maulana Muhammad Rasulullah alayhi salamullah. Yan uwa, lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za a ji abin da ya faru a Sidratul Muntaha. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu. أجس أبيدا وفرج كربه أبدا يا من لا شبيه له وقا ولا ند، أنت القياس لكل خائف وجل، يا رب يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي
عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا.
انبث نورها من الحرم الأدنى إلى المسجد الأقصى. إلى أن علت سبع السماوات غاصبا، يرى المصطفين المجتبين أولي الإذنى، إلى عرصات زادها الله رفعة، إلى بيته المعمور بالملأ الأعلى. إلى السدرة العليا وكرسيه الأحمى، محل التدلي والتجلي في الإنهاء، إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى. إلى سبحات الوجه حتى تغشعت مجاري من الأسماء بالمظهر الأسمى، فأبدى التجلي بالإنارات ما جلى سحاب العمى عن عين مقلاته النجلاء. فكان تدليه على الأمر إذ دنا لعالمه الأصفى ومولده الأزكى، طوى بعناية مراتب الاصطفاء، من الله قربا قاب قوسين أو أدنى. وكانت عيون الكون عنه بمعزل، وأسماعه يستعينون بالإصغاء، ومن حضرة الذات الصفات تناوبت، تلاحظ ما يسقيه بالمورد الأحلى. يخاطبه بالأنس صوت عتيقه، ليقوى مناه بالمكالمة الأولى، ومن خلف ستر الكبرياء جاءه النداء، توقف رب العرش سبحانه صلى. فأسعده ذاك الخطاب وقال: هل تقيد مولانا بإطلاقه جل؟ هو الصمد الرحمن والرب بعد ذا، يصلي إلهي ما سمعت به يتلى. وشال حجاب العلم عن عين قلبه، رأى ذاته في رتبة القبلة العظمى، أفيضت علينا الخمس ما تابت اللقاء، وأوحى إليه بالغيوب الذي أوحى. فعاين ما لا يقدر الخلق قدره، جمالا تظاهر بالصيانات والإخفاء، فآحى له بأن يكون مشفعا، وأيده الرحمن بالعروة الوثقى. فألفاه شواقا إلى وجه ربه، يود رجوعا نحو عالمه الأسنى. تجلى له الله الكريم بصورة، وأكرمه الرحمن بالمنظر الأجلى. ومن قبل ذا قد كان أشهد قلبه لمستقبل يأتيه بالآية الكبرى، وشاهد جبريل الأمين بحاله بغار حراء قبل ذلك في النجوى. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث.